Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridun Najeriya a safiyar yau Litinin 25 ga watan tara, hijira ta 2023 miladiya, wacce ta yi daidai da 10 ga watan uku 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibrin. Ministan babban birnin tarayya na Nyesom Wike ya ƙwace filaye guda 21 a babban birnin tarayya na Abuja. A cikin sanarwar janyewar wanda Minista Olusade Adesola, babban sakatare a hukumar babban birnin tarayya Abuja, ya sanya wa hannu a madadinsa, Wike ya bayyana cewa an soke filayen ne saboda ci gaba da saɓawa ka'idojin ci gaban 'yancin mallaka na rashin ci gaba. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya umarci jami'an tsaro da su kwato sauran ɗalibai mata na jami'ar tarayya ta Gusau FUG da ke unguwar Sabbin Gida a jihar Zamfara. Mai ba da shawara na musamman kan harkokin yada labarai Ajuri Ngelale, a cikin wata sanarwa da ya fitar jiya, ya ce shugaban ƙasar ya yi Allah wadai da wannan aika-aikar da aka yi na sace mutane, yana mai jaddada cewa babu wata hujjar da ta aikata irin waɗannan munanan laifuka. Domin daƙilewa taɓarɓarewar tsaro, rundunar 'yan sanda ta baiwa masu kada ƙuri'a tabbacin shirinta na tunkarar zaɓen gwamnonin jihohin Kogi, Imo, Bayelsa a ranar 11 ga watan Nuwamba. Wani ɓangare na matakan tsaro da za a tura shine yin amfani da jirage marasa matuƙa don sa ido sosai da kuma daƙile tashin hankalin da ke faruwa. Yana gargaɗin waɗanda ke shirin tada rikici da su nisanta kansu daga jihohin. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC a ranar Lahadi ta yi kakkausar suka ga ƙungiyar Organized Private Sector OPS kan ƙin amincewa da yajin aikin da ƙasar ke yi a faɗin ƙasar, bisa hujjar cewa tattalin arzikin ƙasar ba zai iya jurewa ayyukan masana'antu a faɗin ƙasar ba a yanzu. Ya ce OPS na adawa da yajin aiki ne saboda suna son ci gaba da biyan albashin bayi ga ma'aikata. Kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Binta Zubair, mai shari'a a kotun ɗaukaka ƙara, ta ce ana zargin alƙalai bisa kuskure da jinkirta shari'a. Da take jawabi a Zaria, jihar Kaduna, a yayin wani liyafar da aka shirya a bikin ɗaukaka ta a matsayin alƙalin kotun ɗaukaka ƙara, Binta Zubair ta ce alƙalai suna aiki tare da masu gabatar da ƙara da lauyoyi da sauransu, don haka bai kamata a ɗora alhakin jinkirin da aka samu a lokacin da ake gudanar da aikin ba na adalci. Ministan Ayyuka David Umahi ya dage kan cewa babu gudu babu ja da baya akan gina titunan siminti, inda ya ce shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da aiwatar da hakan, sai dai ya buƙaci kamfanonin gine-gine a faɗin ƙasar nan da su yi koyi da hazaƙar kamfanin Simatet Nigeria Limited. Gwamnatin tarayya a ƙarshen mako ta gargaɗi ma'aikatan wutar lantarki da su riƙa kula da wutar lantarki a lokacin yajin aiki. Ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu ya bayyana a ƙarshen mako cewa yin hakan ba laifi ba ne kawai, har ma da zagon ƙasa ga ƙoƙarin samar wa 'yan Najeriya wutar lantarki akai-akai. Mayakan Boko Haram sun kashe manoma 10 tare da yin garkuwa da wasu da dama a ƙaramar hukumar Mafa da ke jihar Borno. An kai harin ne da yammacin ranar Asabar a filayen da ke tsakanin ƙauyukan Bulakunkuma da Maiwa na gundumar Baram Karo karowa ta ƙaramar hukumar. 'Yan ta'addan sun kuma samu naira miliyan 4 daga hannun wani ɗan kasuwa da ke unguwar Zannari a matsayin kuɗin fansa. A yau Litinin ne kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamna da ke Legas za ta yanke hukunci kan karar da ke kalubalantar zaɓen gwamnan Babajide Sanwo-Olu. Kwamitin da mai shari'a Arum Ashom ya jagoranta ya mika wannan sako ga jam'iyyu a ranar Asabar. Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire akan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.